Ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna ƙararrawa domin sanar da ku a duk sanda muka ɗaura sabon shirin. Mun gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kissar mu ta yau kissa ce mai ɗauke da abun mamaki, abun al'ajabi. Jirgin sama da ke ɗauke da alhazai ya yi U-turn ya dawo domin ya ɗauki wannan baiwar Allah. Amma me ya faru? Wannan ita ce kissar. Wannan wata mata ce wanda ba sai na faɗi sunanta ba, 'yar ƙasar Algeria. Sama da shekara 20 ta ce kowace shekara tana addu'a Allah kai ta aikin hajji, bata samu ba. Bayan shekara 20 Allah madaukakin sarki ya amsa addu'arta, aka saka sunanta a cikin wanda za su tafi aikin haji. Ta ji daɗi, ta yi wa Allah godiya, ta kimtsa kayanta, ta yi komai. A ranar da za a tafi, da ta je airport, tana shiga boarding room kenan aka ce mata ai jirgi ya tashi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shekaru 20 tana roƙon Allah, yanzu gashi ta zo, jirgi ya tashi. Lattin mintuna kaɗan kawai ta yi. Kawai sai ta buɗe jakarta, ta ɗauko sallaya, ta shimfiɗa, ta hau nafila tana addu'a. Jami'an tsaro suka zo suka ce mata, "Ranki ya daɗe hajiya, jirgi fa ya tashi, in jirgi ya tashi baya dawowa, ki haƙuri, bana Allah ya sa aikin hajjin babu ke, ki koma gida." Ta ce, "A'a, ina, ai Allah ya amsa addu'ata. Yanda Allah ya amsa addu'ata shekara da shekaru ɗin nan, jirgin nan da ya tashi, wallahi na ji a raina Allah ya amsa addu'a ta cewa aikin hajjin bana da ni za a yi, saboda haka ba inda zan je. In ma ya kai ga in zauna alhazan da suka tafi aikin haji su gama aikin hajjin su su dawo su same ni a nan, ni dai ina nan, ba inda za ni. Alkawarin da Allah ya min, Allah baya saba alkawarinsa." Aka yi ta yi, aka kira manyan mutane suka ba ta haƙuri, an kai minti 45 ana wannan, ta ƙi ta bar gurin. Jirgi ya tashi, bai wuce da minti 30 ba sai pilot ya fara jin wani ƙara a cikin jirgin. Gashi kwamfutan jirgi ta nuna masa komai lafiya galau, amma ƙaran hatta alhazan da suke cikin jirgin suna jin ƙaran da yake faruwa. Pilot ya tsorata, sai ya ce bari ya koma inda ya taso ya saukar da alhazan nan domin a duba jirgin, kada abin ya zama na da hatsari. Ya dawo ya sauka, aka sauke alhazai gaba ɗaya, aka dawo da su boarding room. Boarding room ɗin da wannan matar take zaune tana addu'o'inta, tana sallah, tana roƙon Allah, wannan boarding room ɗin nan ne aka sauke alhazan, aka zake dawo da su. Aka kira ƙwararru a harkar jirgi, suka duba jirgi, sun kai awa 2 suna bincika jirgi, suka ce kuma jirgi lafiya kalau, ba abin da aka gani. Aka ce to a sake koma a tafi. Koma wanda za a yi, Allahu akbar, wannan mata da ita aka shiga wannan jirgi. Haka nan aka tashi, ta je ta yi aikin hajjinta, ta dawo lafiya kalau. Allahu akbar. Darasin da za mu ɗauka a nan shine kada mu tseba tsammani daga rahamar Allah. Duk abin da ya faru ka roƙi Allah, to ka sa a ranka Allah ya amsa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.